نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya uwa musulmi. Karatun da ya gabata na yi mun shiga matsalar da yake cewa bima ya kunu alkufur inda ahli sunna wal jama'a. Ina jin shine koko mun yi tsallake waɗanda suke tare da mu a karatunmu na da. Eh? Wato a kawala al'ilmin ai na kan nan ina ga kaman ba daidai ka saka date ɗin nan ba fa. Radda aka yi rana fa ina jin ko baka zo ba ne, ka zo ko a karatu na ƙarshe? Eh? 27? Na ga 18. Peji na 27? To. Wajen kala faƙihul maghrib, yawwa. To amma akan method a kawalu halil ilmi wal fatwa fi zalika mun yi su'ila shafi'i, yawwa, mun yi kala Imamu Ishaqa bin Ibrahim, yawwa. Yanzu kenan za mu tashi wajen wakala faqihul maghrib, haka ne? Sai قال المصنف رحمة الله عليه: وقال فقيه المغرب محمد بن سحنون المالكي: أجمع العلماء أن شاتم الرسول صلى الله عليه وسلم المنتقص له كافر، والوعيد جار عليه بعذاب الله، وحكمه عند الأمة القتل، ومن شك في كفره وعذابه كفر. Imam al-Maghrib wanda ake ce masa Muhammadu ibn Sahanan, wanda yana cikin manya-manyan almajiran Imam Malik, da shi da Ibn al-Qasim, suna cikin wanda suka raya masaba ta Imam Malik, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi bayan rasuwarsa. To shi wannan Muhammadu ibn Sahanan da yake cewa ajma'ul ulama'u, malamai sun daidaita, sun yi ijma'i, anna shatimar rasuli sallallahu alaihi wanda ya zagi manzon Allah, ashatmu shine asabbu, zagi. Malamai sun daidaita cewa wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, almuntaqis lahu, ya nakasa manzon Allah, ya tauye darajar manzon Allah, kafirin, cewa kafiri ne. Duk wanda ya zagi manzon Allah ko ya aibanta shi ko ya rage darajarsa, kafiri ne. To alhamdulillah, ba cika samu a ahalin sunna wani ya zagi manzon Allah ko ya rage darajarsa ba. A wanda ake samu su ne cikin sufaye. Su ma dalilin da yasa suke yin haka shine suna da aƙidan cewa waliyai sun fi annabawa, haka waliyansu sun fi annabawa. Yanzu a wajen 'yan Tijjaniya, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, Sheikh Ahmadu Tijjani da Sheikh Ibrahim Inyasu sun fi manzon Allah, ko sun faɗa ko aka aƙidar take.
Ba sa fitowa ne a fili su bayyana, amma aqidan haka take. Sai yasa za ku ga a fili yanzu dan an zagi manzon Allah ba sa bori, ba sa jijiyan wuya, amma in ka taba Ibrahim Inyas za ka iya mutuwa da ɗayansu. Me yake nuna maka haka? Ibrahim Inyas ya fi manzon Allah. In ka taba Sheikh Ahmadu Tijjani za ku iya mutuwa da ɗayansu, amma in ka taba manzon Allah ba ruwansu. Kaga yana nuna mai kenan? Wanda ka yi faɗa wajen kare shi da wanda baka yi faɗa don kare shi ba, wa fi daraja a wurinka? To wannan shine gaskiyar magana. To a cikin su ne ake samu masu nakasa manzon Allah. Yanzu a Kano ai kun ga abin da ya faru, ko ba ku gani ba ne? Abdul Inyas, bawan Inyas, ya ce inda Muhammadu ya kira shi ma da sunansa zai fito daga kabarinsa ya zo Madina, in bai bushe ba mu mu tattake shi da kafanmu. Ga shi na a bidiyo, ga shi na waje yana yawo. Su shehunansu ne masu wayo, irin dattijo na garin nan, ko mu ce tsoho na garin nan, ba za su fito su sarraha ba, saboda sun sarraha mu jama'a za su yi musu bara'a, za su baranta gare su. Ko ba gane ba ne, ba za su fito su faɗa ba, saboda suna tsoron jama'a ne, ba wai tsoron Allah ba ne, a jama'a suke tsoro. Saboda sun san cewa a wajen musulmi na hakika ba mai daraja, ba mai muhibba irin manzon Allah. Tunda a wajen musulmi na ƙwarai manzon Allah ya fi babanka, ya fi mahaifiyarka, ya fi shugabanka, ya fi dukkan mutanen duniya daraja a wurinka. Eh? La, eh? A ba la tajidu qauman ba ne. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Haka manzo Allah ya ce. Yace ɗayan ku ba zai zama mai imani ba sai na fi soyuwa a gare shi daga babansa, daga 'ya'yansa, daga dukkan mutanen duniya. To masu imani na hakika kan haka suke, manzo Allah ya fi kowa. Awwa, amma aka san haka wajen sufaye, su shehunansu sun fi annabawa. Sai sa kullum suke kawo kisan Khidir, su yi taharifinta, su jirkita, su menene jirkita ta, don su nuna cewa waliyai sun fi annabawa. Sai su ce ga Annabi Musa, annabin Allah, manzon Allah, kuma yana cin ulul azmi minar rusuli, amma ya je yayi karatu wajen waliyin Allah shine Khadir ko Khidir, Khadir. Alhali a wajen Ahlus sunna Khadir annabi ne, manzo ne, shi ma annabi ne manzo, ba maganan kawai mujarradu waliyin ba ne. Kuma karatun da Annabi Musa yayi a wurinsa, ai yayi ne a ilimi na shari'an Khadir, ba shari'ar Musa ba. Dan Khadir lokacin da lokacin sai Buhari, ai shi Khadir da suka haɗu da Musa ya ce akwai abin da ka sani wanda ni ban sani ba, a wanda na sani, abin da na sani kai baka sani ba, tunda shari'ar annaba ba ɗaya bace, akwai bambanci. To Khadir, Annabi Musa an jarrabe shi ne lokacin da aka tambaye shi wa fi kowa ilimi, yana lokacin da yake wazi, sai ce shi, maimakon ya ce Allahu alamu. Ai ya to Musa abin da ya faɗa ai haka ne. Dama ya za a haɗa annabi da ake masa wahayi da sauran mutanensa? Ai ba da haɗa ba. Yanzu mu da haɗa mu da ilimi da manzon Allah? Da haka nan take kawai ce ni. Sai Allah ya jarrabe shi, to akwai wani bawa da cin ba ai naka ne zai baka ilimi, shi na kace je wajen Khidir. To Khidir din ma da za a turo shi wajen Musa, Musa zai ba shi ilimi. Ko ba gane ba ne? Da akwai abubuwa na shari'a Musa da Khidir ba shari'ar sa, kamar da akwai abubuwa shari'an Khidir ba wajen Nabi Musa. To amma sun sufaye yan ɗari ku cewa suke a gashi Annabi manzo yayi karatu wajen wali Khadir, daga kenan wali ya fi annabi. A'udhu billahi da wannan aqida, a'udhu billahi da wannan aqida, a'udhu billahi. Ba daidai ba ne, yawwa, ba daidai ba ne. Saboda haka duk wanda ya nakasa manzon Allah ko ya rage masa daraja, shi kafiri ne, kuma hukuncinsa kisa ne. Idan wanda ba musulmi ba ne ya ci mutuncin manzon Allah, hukuncin sa kawai to ya musulunta. Idan ya musulunta, al-islamu ya jubbu ma qablahu, duk laifin da ya yi musulunta sai ya shafe masa laifinsa. Amma in musulmi ne, a kashe shi. Sai sa akwai littafin da Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya suna ya sa masa As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasuli, zararren takobi akan wanda ya zagi manzon Allah. An gane wannan? Yawwa. To Ibn Taymiyyah da suke ce wai wani makiyin annabi ne, shi ne bai littafi su kutum ya sa masa suna zararren takobi ga wanda ya zagi manzon Allah. Allah ya sauwaka. Almuntaqis lahu kafir, duk wanda ya tauye darajar manzon Allah ta hanyar zagin sa, wannan kafiri ne. Wal wa'id jarin alaihi, alƙawarin azaba kuma yana kansa, shine wal wa'id jarin alaihi, alƙawarin narkon azaba yana kansa, shine ma ya ce bi azabillahi, akwai alƙawari Allah zai azabtar da shi ran tashin kiyama. Kuma wa hukumuhu inda ummati, hukuncinsa a wajen al'umma kawai alƙatalu shine su kashe shi wanda ya zagi manzon Allah, bai da wani hukunci bayan wannan. Yawwa. Wa man shakka fi kufrihi, duk wanda ya kokonto a zuciyarsa wajen kafircin wanda ya zagi manzon Allah ko ya tauye shi, wa azabi, ko ya kokonto wajen cewa za a masa azaba ga wanda ya zagi manzon Allah, to kafara, shine kokonton ya zama kafiri. An gane wannan? Wa qala Abubakar ibn al-Munzir, Abubakar ibn al-Munzir ya ce shi kuma ajma'a awamu ay ammatu ahli al-ilmi ala anna man sabba an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yuqtalu, yuqtalu. Abubakar ibn al-Munzir ya ce al'umma gabaki ɗaya sun yi ijma'i, sun daidaita, musamman amatu ahlul ilmi, malamai masu ilimi, alaman sabban nabiya, cin wanda ya zagi manzon Allah, Aisha ta mahu, wato wanda ya zagi manzon Allah, yuqtalu, hukuncin sa kawai a kashe shi. An gane? Yuqtalu, za a kashe shi ne. Wa mimman qala zalika, daga cikin malaman da suka faɗi haka, Malik ibn Anas, Imamu Malik, Imamu Malik, Imamu ahlul Madina, ya ce wanda ya zagi manzon Allah a kashe shi. Wallais, Imamu Lais, shi ma ce wanda ya zagi manzon Allah a kashe shi. Wa Ahmad ibn Hanbal, Imamu Ahlus sunna wal jama'a, shi ma yana tafiyan cewa wanda ya zagi manzon Allah a kashe shi. Wa Ishaqa bin Rahuwiya, shi ma yana da ra'ayin cewa wanda ya zagi manzon Allah a kashe shi. Kai wa huwa mazhabu Shafi'i, ita ce ma mazhaban duk almajirai da malaman mazhaban Shafi'iyya sun tafi wanda ya zagi manzon Allah kashe shi. Wa qala al-Qadi Iyad, taliyar ya cikin manya manyan malaman Malikiya, shi Ash-Shifa, wanda har yan bidiya suna karanta ta, Ash-Shifa, kitabu Shifa nasa ne. A ciki ya kawo siffofi na manzon Allah da darajojinsa a wannan littafi na Ashifa. Har baban Abdul Jabbar ya karanta shi, Nasiru Kabara. A ciki ya tabbatar da cewa wanda ya zagi manzon Allah hukuncinsa kisa. An gane wannan? Wa huwa mubtada qawli Abi Bakar. Eh, Abi Bakar Siddiq ya ce? Ban san. Na'am. Wa Huwa muqtada qawli Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Wannan shine magana da Abubakar Siddiq shi ma ya hukunta. Shi ya hikayo ne. Me magana Abubakar Siddiq ta faɗa? Wanda ya zagi manzo Allah kashe shi. Radiyallahu anhu, Allah ya kara masa da shi Abubakar. Kuma wala tuqbalu taubatuhu inda haula, a wajen dukkan mutane ba in ya tuba ba za ka karɓa ba. Yawwa, in ya tuba tsakaninsa da Allah, in Allah ya ga dama ya masa afuwa ya yafe masa, amma mu dai abin da aka umurce mu da shi mu kashe shi, mu al'umman musulmi, wato shi wanda ya zagi manzon Allah, in ya tuba tsakaninsa da Allah. Mu abin da yasa ba za ka karɓi tubansa ba, ba mu san gaibu ba, ba mu sani ba tuban nan ta hakika yayi ko tuban bakin muzuru ne. An gane wannan? Tsakaninsa da Allah, Allah shi ya san gaibu. In yayi tuba tsakaninsa da Allah, ana fata Allah ya karɓi tubansa. Amma dai hukuncinsa a zahiri kisa. Kyakkyawan tubansa ne zai masa amfani ran tashin kiyama, amma nan duniya dai zai batta. An fahimci wannan? Wa bi mithlihi qala Abu Hanifa wa ashabuhu. Irin wannan hukunci na kisa shine Imamu Abu Hanifa ya faɗa da kuma dukkan ɗalibansa. To kenan kaga yanzu malaman mazhaban nan gabaki ɗayan su, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa, Imamu Laisi, Imamu Ishaqa, duk sun tafi cewa wanda ya zagi manzo Allah a kashe shi kawai, shine hukuncinsa. Babu saɓani akan wannan. An fahimta? Yanzu su bayanan da suke fita suke zagin Allah ma kansa, saboda babu shari'ar musulunci ne. Dan kafin su zagi manzon Allah sai da suka zagi Allah, ko su zagi Allah ba, sai da suka zagi Allah, suka zagi Allah, daga nan suka zarce suka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai kama ba magana su ma ake yi ba, a magana sahabbai suke ba. Muridi ma in ya riƙa ya fi sahabi. Muridi, dan muridi zai iya kai ka aljanna, amma ba wani sahabi da zai iya cewa zai bugi ƙirji ya ce zai kai ka aljanna, babu shi. Ba wanda ya taɓa kyauta da aljanna, babu shi a cikin sahabbai. Shi ma nema yake yi. Wani zai ce, ya Rasulallah, ina roƙon karan tashin kiyama ka cece ni shiga aljanna. Sai manzo Allah ya ce masa, ka roƙi Allah ya bani cetonka, ka roƙi Allah ya bani cetonka. Man zallazi yashfa indahu illa bi izni, babu yin ceto sai da izinin Allah. Kai ceton ma kansa da manzo Allah ya faɗa a cikin hadisinsa ingantacce, ranar da jama'a za su tashi a yi musu ilhama, wuri ya yi wuri, zuwan mutane, wani ya kama kirjinsa, wani wuri ya yi wuri, Allah ya fushi ya ƙi magana, sai Allah ya ilhama wa mutane cewa mu je mu nemi ceto mana. Kaga wajen Annabi Adam ya ce ba zai iya ba, ta kaina nake. Ku tafi wajen Nuhu, farkon manzo bayan aukuwan shirka. A wajen Annabi Nuhu ya ce ba zai iya ba. Ku tafi wajen Annabi Ibrahim, shine Khalilullah. A zo wurin sai ce ba zai iya ba, ya ce ku tafi wajen Musa. Aka zo wajen Annabi Musa ce ba zan iya ba, ku tafi wajen Isa. Ina je wajen Isa ba zai iya ba, ce ku tafi wajen manzon Allah wanda gafarta masa zunubinsa na farko da na ƙarshe, ku je wurinsa. To in an zo wurinsa sai ce to dama ceton nasa ne. Sai ya ce zai je faɗi sujjada a gaban al'arshi, a jikin al'arshi, zai zama ya daɗe gwargwadon yadda Allah ya so. Sai a ce masa irfa ra'asaka, daga kanka, washfa tushaffa, ka nemi ceton a baka. To a nan sai maza Allah ya ce wa yuhaddu li haddan, wa yuhaddu li haddan, ya ce ni kai da ceton da zai yi sai an iyakance mini, ba iya wanda nake so ba ne. Yuhaddu li hadda, sai mun iyaka, a ce ga adadin mutanen da zaka ɗiba. In aka yi masa iyaka sai sake dawowa, sai sake sujjada. In ya sake sujjada sai a ce ya sake ce masa daga kanka roƙi a baka, sai sake roƙa, nan ma ce su wayu haddu li hadda, sai a sake mun iyaka, ba abin da nake so ba. Zai kai zai dawo ya sake cewa ya sake sujjada al'arshin Allah, a ce masa daga kanka roƙi a baka, aka da masa iyaka. An gane wannan? Yawwa.
Wato bayan shafa'atul kubra kenan. To wannan na ceton da na fitar da mutane aljanna daga wuta zuwa aljanna, shi ma manzo Allah sai an iyakance masa. Bayan yayi nasa ceton, sai a sa mala'iku a ce ku dubi duk wanda yake da imani daidai gwargwadon nauyin dinare, ɗan ƙaramin kwabo, imanin sa ya ku fitar da shi. Bayan sun fitar da wannan, sai Allah ya sake cewa ku dubi wanda yake da imani gwargwadon rabin dinari, rabin sa, ku fitar da shi. Bayan an fitar, sai Allah ce to ni ma duk kun yi ceto, sai ni ma zan yi ceto din. Sai Allah ya yi damka. To damkan da dai duk wanda ba zai dawwama a wuta ba, illa man habasahu alquran, sai wanda Qur'ani ya tsare cikin wuta, su ne wanda su dawwama, su ne kafirai. Amma duk mu'minai dan kamnan da Allah dai duk zai fitar da su. So saboda hakan nan ceto wajen ran tashin kiyama shi ma manzo Allah sai an iyakance masa. Amma Shehu Tijjani ya ce shi ran tashin kiyama zai zo da babban riga ne, zai ta ɗiban muridansa kawai yana kaiwa ba iyaka, ba iyaka. Amma ina hadisin? Babu. Ina isnadi? Babu. In gaskiya ne zai kawo hadisi ko ya kawo aya, amma babu. Sai za mu ga da Shehu Tijjani yake faɗa ƙararra muke cewa ƙarya yake yi, maƙaryaci ne. In gaskiya ne kawo hadisin. Mu mun san ba a masa wahayi, ya kawo hadisin da manzo Allah ya faɗa haka ko Allah ya faɗa haka. Amma su tsibgaggun magoya bayan sa kawai yarda suke yi, ba aya ba hadisi ba. An taɓa addini da ra'ayi da ka ba aya ba hadisi. Sai da kawo hadisin da manzo Allah ce ran tashin kiyama za ka da baka babban riga kai ta ɗiban muridanka, ko ba ka ba ne ka kawo ayan ko ka kawo hadisin, babu. Amma kuma wallahi ka ga magoya ba wallahi sun yadda. In ma baka yadda sai maka munkiri, maki mai musu. Allah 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 ka ba mu basira. Yanzu kun taba ji cikin sabai wanda ya ce ran tashin kiyama za a bashi babban riga ya duka ɗiban iyalan gidansa ma ko abokansa? Kun taba ji? To ga yake nan Shehu Tijjani ya fi sahabbai muƙami. Kuma ma to shin aiki mai yawa Allah za a bashi wannan muƙamin? To wani aiki ne? Kau da mutane daga kan sunnan manzon Allah da mai da su su zo suna bautan waliyai suna bautan ka, shine aikin da kai Allah dai baka wannan muƙami? Ina wanda suka je jihadi cikin sabai, suka ba da jininsu, suka ba da dukiyarsu, suka ba da rayukansu, suka bar iyalansu, duk ba a musu wannan falalan ba. Sai haka kawai ka zuwa karni ne 13, kusa kusan ƙarshen duniya, sai baka wannan mukamin ko? Wannan tatsuniyar gizo da koke mun gaji da jinta. Wallahi mun gaji da jinta Musa, wallahi mun gaji da jinta. To a cikin su ake samu suke zagin manzon Allah. Wala ba ta samu wani da suna ƙasar nan. Kun taɓa ji wani suna da zagin manzon Allah? Kun taɓa ji? To ya za a yi wadanda ake ce su makiya manzon Allah, su ba samu wanda ya zagi manzon Allah cikin su, sai kuma su ya manzon Allah. Kuka yi waƙe-waƙe ga sunan rututu, baba uban Allah in yafi, ku bar tambaya in yafi yafi Allah, ko ba su kai wani waƙan ba ne? Lam yalid wa lam yulad, aihuwarsa ƙarya ce, aihuwarsa ƙarya ce, ko ba su ba ne? Suka bata ayin Qur'ani. To da suka ce aihuwar Annabi Ibrahim ya ƙarya ne, waye ƙarya? Uwansa ko ubansa ko Allah? Waye ƙarya? Ni na ga wannan makucin waƙa, wai aihuwarsa ƙarya ce, to waye ƙarya? Eh, kuma za ta Ibrahim bin Abdullahi, baban su zuwa Abdullahi, to ya kai kuma kun ce aihuwarsa ƙarya ce, waye ƙarya? Mahaifiyar da ta haife shi ta ƙarya ko baban da ya auro ta? Ni wani rashin fasaha ce. Lam yalid wa lam yulad, aihuwarsa ƙarya ce. Barhama. Amma alhamdulillah dai yanzu duk masu hankali sun gane. Shekarun baka sun ci karansu ba babbaka. Lokacin da mutane ba sa karatu, jahilci ya cika duniyar musulmi. Amma yanzu kana ɗakinka da ƴar wayanka ma za ka je ka buɗe feji na ilimi ka ji ko shehunka baya so. Amma da ana karatun na suna suke cewa suke gwargwadon nisan ka gwargwadon ladanka. Kaga an daɗa nisan ka da kar ma ka ji, su daɗa kange ka, Su kife ka sai abin da suka gaya maka, kai kuma ka zama mahaukaci. Allah sauwaka. A yanzu mutane suna ganewa. Yanzu da riƙa ta yi kwanto, ba kwanto ba, ta yi kwantai. Ka san kwantai? Ko sai da safe idan da dumi-duminsa akan sayar da 2 2 kwabo ko? To in rana dai can ba a sayar ba, 10 kwabo ake sayarwa. To ya yi kwantai kenan, ya yi tsami. Da can ba ɗariƙa fa, in ka je a baka ba sai an maka yanga fa, a kafa maka sharuɗa. Amma yanzu shehi a Kaduna yake cewa duk wanda ya je ni na bashi. A'a, ina sharuɗa? Duk wanda ya ji ka ka bashi. To mun ji amma ba ma so, ba ma so. Eh, ku je da kayan ku, mu sunna ta ishe mu, wallahi sunna mazala ta ishe mu. Yawa, kuma kanta muke so mu mutu. Kuma ran tashin kiyama muna so mu shiga sahun manzon Allah. Ka san tashin kiyama suka ce wai ran tashin kiyama ta za a kafa wa Shehu Tijjani kujera babba ta zinare, ana cewa haza imamukum haza mumiddukum, ga shugaban ku, ga mai taimakon ku a duniya. To yau shine tseren da ku, wai Shehu Tijjani fa kujera ba kafa manzo Allah kujera a filin tashin kiyama, wai Tijjani da kafa masa. Wallahi wani abu yana rubuce ba. So abokan su ba duk ba kafa musu kujera ba, duk ba kafa musu, Tijjani kafa musu kujera. Ana cewa al'umma ga shugabanku, ga mumiddukum mai taimakon ku, ku je gurinsa. Za su je. Sai zama ya kadama qaumahu kenan, fa awraduhum an-nar. Bi'sal wurdil kuma bi'sal lizalimin badala. Kun canja sunnan manzon Allah, kun canja biyayya, kun je kun zaɓi wani, to bi'sal lizalimin badala. Tir da wannan canji na azzalumai, su bar manzon Allah, su bar sunnansa, su kama wani ƙato wanda ba aiko shi ba, ba aiko shi ba, ba aiko shi Tijjani, ai aiko Ibrahim Yas, ba wanda aiko su, wallahi ba wanda aiko su, babu sunan su a Qur'ani, babu sunan su a hadisi, ba ko ɗaya, ba wanda aiko su. Sahabbai ba su san su ba, tabi'i ba su san su ba, tabi'i tabi'i ba su san su ba. Kai Ibn Taymiyyah kawai ya girmi Shehu Tijjani da wajen kusan shekara 700 da mutuwar sa kafin a ci shi. Amma kaga shine muka cewa Shehu Tijjani wai tun daga Annabi Adam har zuwa tashin kiyama ya take kowane wali da kafarsa. Yana na cikin Jawahirul Ma'ani, ya shafi, ya take shi a ƙarƙashin Shehu Tijjani yake. To kaga wannan magana, annabawa ma waliyai ne, manzanni ma waliyai ne, suka ce kowane wali kaga ya take su, wallahi ya take su. Kuma magoya ba sun fa yadda ba, wallahi sun yadda da wannan magana, wallahi sun yadda. To wannan sharri in ba mu yaƙe shi ba, Allah ma zai tambaye mu. Wallahi sai Allah tambaye irin wannan sharri ba mu yaƙe shi ba, muka mutu muka je wurin Allah, Allah zai tambaye me kuka yi. Don kare sunnan manzo Allah da kare addini yana kan kowa, musamman lokacin da barna ta bayyana. Sai sa ma Allah ya ce Allah ya tsine mu wadda gaskiya ta zo ya ɓoye ta. Allah ya sauwaka. Insha Allah sai muka gama wannan littafi, ku yi asusu da littafi na da na wallafa na aqida, shi da mu saka a nan, wanda na yi a doctorate degree ɗina, cike yake da aqida. Yawa babba ne, ya kai asusu, ba irin wannan muzakkira ba ne, a'a babba ne, yawa babba ne insha Allah. Yawa insha Allah. Yawa eh gaskiya ne, ka mutu gabar ma yaranka, gaskiya ne, da amfani gaskiya ne. Yawa Allah ya taimake mu. La tuqbalu tawbatuhu inda haula'i. Wa bi mislihi qala Abu Hanifa wa ashabu wa Thawri, Imam Thawri ma kai tabi to wanda ya zagi manzo Allah kashe shi. Kai wa ahlal Kufati, malaman Kufa, Iraki kenan, duk sun tafi wanda ya zagi manzo Allah hukuncin sa kisa. Kai wal Auza'i, Imam al Auza'i mutumin Sham, shi ma duk mutane sun tafi wanda ya zagi manzo Allah kai yasa ya ce duk malamai sun yi ittifaki. Kai ila an qala wala na'lamu khilafan fi istibahati damihi Fi istibahati damihi baina ulama'il amsar wa salafil umma. Imam Auza'i ce kai, ni ban san akwai wani saɓani ba cewa jinin wanda ya zagi manzo Allah ya halatta a zubar da shi. Yace shi bai san sabanin malamai ba a dukkan malaman duniya da ma wa salafil umma da waɗanda suka gabata, ya sani ba, ba wani saɓani akai. Wa qala al-qadi Iyad, wato mai Ashafa, a cikin littafin Ashafa, a juz'i na 2, shafi na 447 zuwa na 477 zuwa na 475, ga abin da yake cewa: tahta fasli al-hukmu ash-shar'i fi man sabba an-nabiyya wa intaqasahu. Yace fasali ne shi a Qadi Iyad ya yi shi cin hukunci na shari'a ga wanda ya zagi manzon Allah ko ya tauye shi, a wayin taqasahu, ko ya tauye manzon Allah. Ma huwa al-hukmu shar'i fi haqqi, ne hukuncin shi akan haƙƙin wannan? Yace ilam, ka sani kai ne sauraro, waffaqana Allah wa iyyaka, Allah ya mana muwafaqa da mu da kai da dacewa, anna jami'a man sabba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aw abahu aw alhaqa bihi naqasan fi nafsihi aw nasabihi aw dinihi aw khaslatan min khisalihi aw arada bihi aw ashbahahu bi shay'in ala tariqi as-sadd lahu wal izdira'i alayhi والتسجير لشأنه أو الغض منه والعيب له فهو ساب له، والحكم فيه حكم الساب، يقتل كما بيناه، يقتل كما بيناه، ولا نستثني فصلا من فصول هذا الباب على هذا المقصد، ولا نمتري فيه تصريحا كان أو تلويحا. Kaji wannan babban malami daga cikin malaman Malikiya, Alqadi Iyad, ya ce ba hukunci na shari'a ga wanda ya zagi manzon Allah ko ya tauye shi, au abahu, ko ya aibanta manzon Allah, au alhaqa bihi na kasan, ko ya jingina wa manzon Allah wani na kasu tauyaya, fi nafsihi, ga ran, ga kan manzon Allah din, wato ransa, au nasabi, ko nasaban manzon Allah. Misali ya ce manzon Allah dan zina ne, a'udhu billahi. Au menene, au dinahu, fi nasabihi, fi nafsi aw nasabi aw dinihi, ko ya ce addinin manzon Allah ba bai da kyau, addinin manzon Allah ba mai kyau ba ne. Aw khasalatan min khisali, ko wata ɗabi'a da cikin ɗabi'un manzon Allah ya soka, kamar ba manzon Allah mai yawan kyauta ba ne, sai ce ai annabi mai marowaci ne, a'udhu billahi. Aw arada bihi, ko kuma ya ta'aridi. Ka san ta'aridi? Habaici, ko ya habaici wa manzon Allah. Kun san habaici ko? Ka aibanta mutum baka fito karara ba, sai kai habaici, shine arrada. Aw shabbahu bi shay'in, ko ya kamanta manzo Allah da wani abu, ala tariqi sabbi lahu, wanda kamanta ne kuma ta hanya ce in aka wani abin da ya kamanta shi aka fito da kararar zagi ne. Kamar yanzu sai na ce maka kai dan Kwairo ne ko kai Shata ne, kai da gemun ka da komai ga kai ne, idan ce maka kai Kwairo ko Shata ne, ban zage ka ba. Kai ya ce kai wayam, ka san wayam ko mai waƙa ko gagare kowa ko mai mandula makahon nan, sai ce kai wani mai mandula, ko ce kai kama da mai mandula, kai gaba da Shata. Kaga zagin ka dai ai na shabba haka ne da wanda bai kamata shabba haka ba, wanda tsakaninku ba ɗaya kuke ba. Kaga ya ce aw shabbahu bi shay'in, ko kamata da wani abu, ala tariqi sabbi lahu, ta hanyar yana so ya zagi manzon Allah, aw li izdirai alai, ko da ya izgili ma manzon Allah. Yace to aw tasgiri li sha'nihi, ko ya kaskantar da sha'anin manzon Allah. Ai ba kowa ba ne shi, ba kowa ba ne, ba ku ne kuka musulmi ku ya ce manzon Allah ba kowa ba ne. Aw al-gadd minhu wal aib lahu, Ko kuma munana manzo Allah da aibanta shi, fa huwa sabun lahu, wannan zagi ne kawai ga manzon Allah. Wal hukmu fihi, hukunci kuma a cikin wanda da za a yi masa hukumin sabbi, hukumin asab, hukunci wanda ya zagi manzo Allah kawai kai tsaye. Kaji da wanda ya yi habaici, ko gane ba ne, da wanda ya yi menene izgili, da wanda ya ko wani karin magana don ya zagi manzon Allah a kaikaice, ko ya kamanta shi da wani abu, to hukuncinsa kawai ya zagi manzon Allah ne. Sai yasa wanda ya ce wa manzon Allah taure, sai ya zagi manzon Allah ne. Wanda ya ce wa manzon Allah bunsuru, sai ya zage shi ne. Ko ku gane ba ne, wanda ya ce manzon Allah kwarto, ya zage shi ne. Wanda ya ce manzon Allah kamar mai luwa, ya zage shi ne. Duk abin da ya faɗa ba bara da kowace kalma ba. Ka Abdul Jabbar zagin manzon Allah yi, wallahi wallahi zagin manzon Allah yi. Ba ga jarraba da Allah ya masa ba? Yana ina yanzu? Ba kurkukun ma shine mai abin nan ba, sai ya samu kaskanci kafin ya mutu. Sai dan ya tuba kuma yayi nadama, to wannan babin tuba a buɗe yake, ba laifin da za ka yi ka tuba a ce Allah bai karɓa ba, amma dai hukuncin sa kisa ne. In ya tuba tsakaninsa da Allah, malala ce matukan rana tana fitowa daga gabas ta faɗi yamma, to babin tuba na buɗe. Amma ban ta fara fitowa daga yamma tana faɗuwa gaba, an rufe ƙofar tuba, ko ka tuba da karɓa ba. Eh, ba za karɓa ba. Kofar tuba a buɗe take, ba rufe ba. Yawwa, in ya tuba Allah zai karɓi tubansa. Yace dubi yuqtalu kama bayyanahu, wannan za mu kashe shi kamar yadda muka yi bayani a baya, in ji Qadi Iyad, kashe shi kawai da yi. Wala nastasni fasalan min fusuli hadha albab, ya ce ba za mu istisna'in wani fasali cikin wannan fasali na waɗannan babi ba, ala hadha almaqsad, a wannan manufa cewan kisa ne. Wala namtari fihi, kuma ba ma kokonto, wala namtari fi, ba ma kokonto cikin wannan hukuncin. Tasrihan kana aw talwihan, shin wanda ya zagin nan karare yayi ko yayi a kaikaice, shine talo direct ko indirect, duk wanda hukuncin sa kisa ne, inji Alqadi Iyad. To wallahi babansa ya karantar da wannan littafi da wannan magana take ciki. Nasiru Kabara ya karantar da wannan babu a gidan sarkin Kano, amma ka gani abin da ya faru. Haka ibnu Mutrifin an Malikin fi kitab ibn Habib: man sabba an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam min al-muslimina qutila wa lam yustatab, qutila wa lam yustatab. Ibn Habib ya ce duk wanda ya zagi manzo Allah cikin musulmi to za a kashe shi, ba ma da ne tuba ba. In dai ya zagi manzon Allah ba da ne tuba ba, kisa ne kawai. Yawa yawa, kun san akwai wanda zai yi laifi a nemi ya tuba. Misali idan mutum ya bar yin sallah da muktarinta bai yi ba, har ga darurinta ya zo bai yi ba, to kafin a masa kisa na haddi sai an nemi ya tuba. In ya tuba ce zai ci gaba da isa, ya ƙyale shi. Amma wanda ya zagi manzo Allah ba a neman tubansa, kisa ne kawai. Dan ko ya tuba sai an kashe shi. Haka ba ma ne ba ma bukatan ya tuba, ya rage nasa hukuncin sa dai kisa. Ko ya tuba ko ya kare tuba, wannan kuma ya rage nasa, amma hukuncin sa dai kisa ne shari'a musulunci. An fahimci wannan? Yawwa. Wa qala Ibn al-Qasim fil Utubiyya. Al-Utubiyya ne littafi ne. An san Ibn al-Qasim ko? In ka ji Ibn al-Qasim shine yana cikin babban almajirin Imam Malik, mutumin Masar ne. Shi ya ruwaito sadalu wajen Imam Malik, amma malaman duniya ba su karɓa masa ba. Tun lokacin da ya bar Masar, Egypt, ya tafi Madina, ya tarar da Imam Malik ya fada cikin wata jarrabawa. An buge shi, khalifa ya sa an masa duka saboda ya ba da fatawa da ta saba ma ra'ayin gwamnati, har hannunsa ya kage, ya sandare, suka karya masa hannu. Hannunsa ya kage, ba hali ya lankwasa shi ya haka, sai yana sake hannu. Yana tsasa ya ruwaito shi Imam Malik sadal yake. Amma littafin da ya rubuta da hannunsa ne yake ciki? Wata ilimin adadi sahabi kin kaje ka rubuta Muwadda.
Sai ka duba Muwadda wanda kuna ga shine kusan farko kusa cikin da ta hadisi na farko da aka rubuta ba manzo Allah, kaje ka dubuta. Yace a cikin sunnan annabawa ɗora hannun dama akan hagu a cikin sallah. Babi ma ya masa. Amma ɗan izalan Jos su ma sun hana magoya bayan su yi. Amma ni kaza mai dame ne, su ma suna iddiyayin wai mabiya Malik ne. Ga abin da ya rubuta da hannunsa da rubuta kuma sun hana magoya bayan suka je suka ɗauki a cikin Mukhtasar Khalil na almajirin almajirin tsakanin da Imamu ma shekara 100 nawa. Kuka bar ta malami kuka ɗauki ta almajiri. Kuma ta malami ne ita ta dace da sunna, ita ce hadisai suka zo akai, sai da kawo hadisi ma. Amma kuka bari kuka je kuka kuma kun ce ku malikiya ne, malikiya ina? Wallahi ku ji tsoron Allah. Kuma da ke kaga ƙungiya ne, duk ƴan ƙungiyar da suke. Kaga ita tsayar ƙungiya idan ta kafa wata doka ko ta ba da sakila kuma kowa fa dole ya bi. Daga ka kisa ce a wani dan tawaye ne. To inda ba manzo Allah ne tawaye ba, tawaye daidai ne. Ai da ma cewa kai tawaye. Ka ja ka tsaya ba za ka yi komai ba. Sai abin da manzo Allah ce kai. Kaga mu ƴan tawaye ne. Wallahi mu ni dan tawaye ne babba. Rivals. Kaga rivals ko? Ko rivals ne. Mu ƴan tawaye. Wallahi ba da mu bi mutum akan abin da babu dalili ba. Kowaye kuwa. Yawwa, wallahi ba da mu bi shi ba. Yawwa. Iyakan ma da ta bin sunna. Ko ba ga ba ne? Ga abin da manzo Allah yayi umarni in bashi in je kama kame kame dan ƙungiyar wani. Al ilmu qala qala Allah qala rasuluhu wa qala sahabatu. Allah ya ce annabi ya ce sai abin da sahabbai suka ruwaito shikenan. Amma haka kawai ku je Makka ku bi limamin da yake ɗaura hannun dama akan hagu, ku je masallacin manzo Allah ziyara, ku bi limamin masallacin Huzaifi da sauransu mai ɗora hannun dama akan hagu, ku dawo Najeriya kuma ku ɗora mutane akan sadar da take hannu. Ai wallahi ba ku yi adalci ba. Ai ba ku yi adalci ba. Wallahi ba daidai ba ne abin da kuka yi, kuma mu dole mu gaya muku gaskiya ko mu dacin ta. Wallahi ni alakan mu da mutum ba zai hana gaya masa gaskiya ba. Yawwa, don ita gaskiya ba ta buƙatar rufa-rufa, a ba ta buƙata. Ai soyayyan ka ga mutum ne ga gaya masa gaskiya ko mun dacin ta. Wallahi ita ce ma soyayya. Dan mu so muke kowa ya tsere shiga aljanna. Ba ma so mutum ya ji a ce kai dakata, wa ka bi a duniya, manzo Allah ko wani? To muna so daga ka zo a ce ai manzon Allah ne bi, shine abun koyi na, shine annabi na, shine manzo na, shi aka aiko mu kuma da shi na koyi, ce to shiga sahun sa. To amma kace kai wani shugaban ƙungiya ko shugaban wata dariƙa, to ya ce je ka layin sa. Daga an ce je ka layin sa an ware ka, kai ma ka san da zaka je. Don shi inda ya ɗaya shi da sahun wa yake, sahun manzon Allah ai ba da ware shi ba. Duk wanda aka ware shi a filin tashin kiyama wuta zai tafi. Sai yasa Allah ji kan kala rawi ya ce ya yi mafarki an yi tashin kiyama, an je ana kira sunaye magoya bayan manzon Allah a kofan aljanna, kowa ka kira sunansa sai je bayan manzon Allah. Sai na suna kamar ya je aka gama kira suna gaba ɗaya bai ji sunansa ba. Ta ɓaci. An gama rekod a sunansa. Wai mala'ikan da yake tsaron aljanna sai ce tafi can wajen mala'ika da ka babu wuta. Amma kaza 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 hadisi da kada rawayi, wai sai je can kofan wuta, nan ma aka kira aka kira aka kira, babu sunansa. Sai shi ma ya ce ka koma wajen mala'ikan aljanna a sake dubawa. Da aka zo aka bi aka bi ya ga sunansa ɗan saura kaɗan ya goge, saura kaɗan ya goge ɗan. Sai ya masa adalci tunda dai bai goge ba, bai goge ba, ai da ya goge da shi kawo. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. In kana bin duka zai za ka sha dariya. Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa. Na'am. Qala Ibn al-Qasim fil Utbiyya, sunan littafi ne. Man sabbahu aw shatamahu aw abahu aw tanaqqasahu fa innahu yuqtalu.
Ibn Qasim almajirin Imam Malik ya ce duk wanda ya zagi manzon Allah ko ya aibanta shi ko ya rage masa daraja, fa innahu yuqtalu, wannan hujja kawai a kashe shi. Wa hukumuhu inda al-ummati al-qatl, hukuncin sa wajen al'umma gaba ɗaya kisa. Eh, ka zindiki, kamar da ake kashe zindiki. Kusan zindiki shine wanda ya ɓoye kafurci ya bayyana musulunci. Eh, ya ɓoye kafurci. Ai an taɓa an samu irin su, suna ke ce musu orientalist, mustashriquna. Sun zo daga ƙasashen Turawa irin Amerika, Faransa, Europe, duk suka zo ƙasashen Larabawa, suka koyi Larabci, suka koyi nahawu, suka koyi duk wani abin da na lugara suka koya. Sun zo da sunan sun musulunta, amma ina, kafirai ne. Sun laki asirin musulunci ne don samu hanyar karya shi. Wasu halimanci ma an ba su, kaga limami da gemu da koga ma kafiri ne, da yadda da musulunci, bai yadda da manzon Allah ba. Ga Larabci a bakinsa, ga karatun Qur'ani, ga karatun kai wannan babban ma kamar zai zama kamar encyclopedia ne wanda ake ce masa al-mu'jam al-mufaras li alfaz hadisin nabi. Ai oriental da suka yi shi, wanda duk musulmi ba da irin wannan. Duk wani hadisin kafin zuwan kwamfuta, duk wani hadisi in kana nema, in a wani littafin da aka same shi, ya kawo maka ɓangaren sa a matsayin alphabetical system. Idan kalmar ta fara da aka sai ka je a, in ta fara da B ka je ba, da ka samu wani hadisin har duka biyu hadisai ne kawai. Akwai wani malami mu a Madina ce akwai wani hadisin da ya nema ya shekara 5 yana nema bai samu ba. Shekara 5 cibi ya yi duka duka har gashi ya riƙe shi, amma bai san littafin da yake ba, balle ba da reference ko ya zama marje. Yana samu wani littafi da cikin minti 5 ya same shi. Kaga kafirai sun yi aiki wa musulunci, musulmi sun amfana. Ko gane ba ne? Kamar yanzu wannan social media ɗin nan, ayin kun ku amfani shi wajen alheri, watsa da'awa, watsa karantarwa, ga hadisai, ga Qur'ani, ga me ga me. Amma su ba sun yi dan mu ba ne, amma kuma yanzu yana amfanan mu. Amma ne asabu shari'a wasu musulmi ko suna amfani da shi wajen barna, musamman matan yaran mu musulmi ina Hausawa. Wai wani ne wani page ne ko wani application ne, wai TikTok. Wai yarinya in ta gama zama tacacciyar yar iska, sai ta je ta nuna tsaraicin ta a wurin tana rawa. Ƴaƴan musulmi kuma ƴaƴan mu na Hausawa su suke haka. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Kai, ina sauka, ina sauka. Ai TikTok da 24 da Arewa 24 Hours ɗin nan sharri ne ga al'ummar musulmi. Allah sharri ne. Ya sun batar, sun bata ɗabi'u, sun bata al'adu, sun bata ɗabi'a. Allah kuma ba wurin zuwa yanzu, wurin ba inda yaran mu suke zuwa sai wannan guri din. Allah su koya zina, su koya rashin kunya, su koya ma ba abin da ba sa koya yanzu. Wannan shine sharrin social media na yanzu. Yawwa, Allah sauwaka, Allah sauwaka. Kazindiq wa qad farada Allah ta'ala tawqirahu wa barra menene wa barrahu. Allah madaukakin sarki ya wajabta girmama manzon Allah da masa da'a. Tawqirahu wa barrahu, a girmama manzon Allah kuma a masa menene? Da'a. To ko wanda ya karyata Allah mai hukuncin sa? Kafiri ne. Yawwa, Allah sauwaka. Afta Abu Muhammad bin Abi Zaidi, wato alkirawa ne kenan ne risala tamu, to akan ta za mu tashi. Kana yana cikin malaman sunna manya manya a malamin malikiya. Yawa.
Assalamu alaikum. Wani tambaya ce mai hukuncin a tambayar hukuncin wanda ya yi buluwi wajen yawan maza Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wala a cikin wannan risala ta ɗin nan ma, wani project ɗina, akwai babi ne musamman na al-guluwi fi salihin guluwi. Allah ya zan zo mu karanta shi a nan. Guluwi shi ya batar da al'umma da yawa ai. Guluwi shi ya batar da mutanen Annabi Nuhu. Guluwi shi ya batar da Kirista. Guluwi shi ya batar da Yahudawa. Guluwi shi ya batar da Sufaye. Guluwi shi ya batar da Shi'a. Guluwi shi ya batar da Mutaz, duk ƙungiyoyin duniya guluwi ya batar da su.
Allah shi ne babban sharri. Yawa, guluwi shine ka ɗaga mutum daga ma'auninsa, daga Allah, da inda Allah ya ajiye shi, ka kai shi inda kake so. Ba za ka ne kai Inyasi matsayin Allah ba? Matsayin Allah wuri ne na Inyasi? Wurinsa ne? Matsayinsa ne? Ɗan Shi'a da suke ce a'imma sun san gaibu, ba sa kuskure. Wannan siffan wane ne sanin gaibu? Siffan Allah suka ba su. Su ba da suka je ma shehunan su siffofi na Allah, guluwi ne. Guluwi. Kirista da suka je ma Annabi Isa matsayin Allah ko dan Allah, guluwi ne. Yahuda suka bai suka je ma Uzairu matsayin Allah ko dan Allah, guluwi ne. Duk ƙungiyoyin duniya su bata ta hanyar guluwi ne. Yasa cikin nasara na yi masa babi musamman da mu zo ku ji. Yawa, al-gulu fi salihin. Mutanen Annabi Nuhu da suka dinga bauta Wudda da Suwa da Yagusa, ba guluwi ba ne? Guluwi ne. Yawwa, guluwi ne. Allah ya raba mu da guluwi. Yawwa.
Ana tambayar mutum zai iya ajiye hoto don tarihi, amma ɓoye, ba wai a fili ba, ya ɓoye shi.
Tarihin wa? Kamar Allah yana ka ajiye. Yawwa. Hoton da za ka ajiye dai na darura. Misali passport ɗinka da za ka yi ID card, ka ajiye ƙwaya biyu, ko in an neme ka a makaranta ka kai ko a wani abu kai, amma na tunawa, tunawa da wa? Ko tunawa da wa? In na kanka ne ma bakin ciki zai kara maka. Da kana yaro fuskanka tana da kyau, ta zo ta yankwane, ka gani kuma shi kenan. In matar ka ne ka je hoton da tana yarinya bulbul, yanzu ta zo ta zama da kwajaf, shi kenan kuma shi kenan ba ne. Ba a je hoto dan tarihi, ba a je. Bakin ciki zai kara maka da damuwa, ba a je hoto. Amma mutane sun ki. Shaidan ne yake, shaidan ne kawai, Allah ya tsawo.
A wannan da Kano ne ya yi wannan cewa a yau malam godiya game da irin karantawa da yake kan ake da gaskiya a Kano suna ƙarancin wannan matsala, musamman malamai ce a can ba sa magana kan 'yan fim da 'yan drama.
A'a, malaman Kano akwai masu ƙoƙari a cikinsu, amma ba su da yawa. Mafi yawancinsu sun fi kira ga zuwa ga abubuwan da muhimmancinsu bai kai aƙida ba. Akwai malamin da aka san shi salansa kawai magana ne kan barnan mata, kan barnan matasa, ko gane ba ne, wanda wannan abu abun ayi magana da kansu, amma kai ka bashi priority. Bacin aƙida ita ta lalata komai a duniya, domin ita aƙida hiya dinu kulluhu. Dinun bila aqida ka jasadin bila ruhin wa ka bina'in bila asas. Addinin babu aqida kaman jiki ne babu rai. Jikin da babu rai kaman gini ne babu foundation, kai ma ka san zai rushe, ko ba gaba ne? To wallahi gaskiyan magana akwai masu ƙoƙari, amma yawancin su sun fi mai da hankali a wani ɓangaren da muhimmancin sa bai kai tauhidi ba. Wallahi na sha gaba nace inda Kano za ta gyaru, insha Allah Arewa duk sai ta gyaru. Don daga can ake tumbutso mana sharri, daga Kano ne, ta zama tumbin giwa, daga can ake tumbutso mana. To da Kano za ta gyaru, to wallahi duk Arewa, kai ko siyasa ne, in baka ci Kano ba, ba za ka ci Arewa ba, in dai baka ci Kano ba. Kamar a kudu ne, in baka ci Lagos ba, ba za ka ci zaɓe ba. Haka nan Kano in ta gyaru, muna addu'a Allah ya sa ta gyaru. Akwai masu ƙoƙari, akwai masu ƙoƙari, amma ba su da yawa ne, suna buƙatar mataimaka. Yawan yan bid'an Kano yana son a samu yawan kuma menene masu kira zuwa ga tauhidi, ga aqida, ana son a samu haka, domin ƙarfi yana tare dan uwansa. Yawa, yawa. Malam Jafar, Allah ya ji kansa, sun yi ƙoƙarin su, kuma abubuwa ba su yi ƙarfi ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. To akwai almajiransa da dama waɗanda su ba su bi manhajinsa ba, kuma kun sani. Akwai abu almajiran sun zama 'yan son a burge, kana 'yan son a burge, kowa ya yarda da su.
To duk wanda yake so a yarda da shi bai sai magana kan aqida ba. Ka san dalili? Akwai waɗanda wai su suna karantarwa har yan bidiya suna iya zuwa gurin. Suna iya zuwa gurin. Ni mutum ya zo mana, ina so ya zo. Za su zo? Ai kaga ya san gidan mai babban sanda, ya san gidan mai ƙaramin sanda. A'a. Ai ba da mu zo ba mu karantar da aqida, mu zo muna magana kan aure, kan suna, kan kasuwanci. Eh, daga lokaci zuwa lokaci. Nadiran. Amma mu babban damuwar mu tauhidi, aqida ta gyaru. Kai, ka san aqida tana shiga cikin kasuwanci? Tana shiga cikin komai? Idan aqidan ka ta gyaru a kasuwanci ba za ka cuta ba. A ofis ma wajen aikin gwamnati in aqidan ka ta gyaru wala ba za ka sama da faɗi ba. Malam, ba wurin kuɗi kake aiki ba? Me yasa ka bar gurin? Ba aqida da karantarwa ba? Ai aqida take gyara komai. Hatta in aqidan ka tana da kyau to a kasuwancin ka sai kai gaskiya. In kai mahauci ne ba za ka yi cuta ba, za ka sa a sa sikeli. Ba ruwa, ba za ka sa ruwa a nama ba. Saboda aqida ita ce ta gyara alakanka da Allah, to kana tsoron sa. Yasa aqida ita ce komai. Kai, hatta yan siyasa nan da suna da aqida, wallahi da mun samu sauƙi. To amma yawancin su ba su da addini. Addini ma ba su bai same su, bai ma dame su ba. Suka cewa suke yi ma da kiristanci ma da musulunci ma duk a cewa suke ma duk ɗaya duk ɗaya ne haka suke faɗa. To wani mai aƙida zai faɗi wannan? Wani mai aƙida zai faɗi wannan? Kuma wani mai aƙida ne zai iya satan kuɗin gwamnati? In dai ka san kana son alaƙar ka ta haɗu da ta gyaru tsakaninka da Allah, ai ba za ka yi sata ba. Dan manzo Allah yake la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Manzo Allah yake lokacin da mai sata yake sata bai da imani. Da zan babu imani babu aqida. Wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Manzo Allah yake mai shan abun maye lokacin da yake sha bai da imani. Kaga babu aqida. Sai da ga mutum yana shaye-shaye, aqidarsa ta samu matsala. Kaga mutum yana sata, aqidarsa ta samu matsala. In mutum yana zina, la yazni zani hina yazni wa huwa mai zina lokacin da ke zina ba imani tare da shi. Haka duk wanda kake zina akwai illa aqida, wanda kake luwadi. Haka nan malamai suka ce aqida ta shiga cikin komai, kai ita ce ma addini. Al aqidatu huwa ad-dinu. Man la dina, man la aqidata lahu la dina lahu. To mu yanzu ba dan aqida mu ma da ba muna wajen barnan ba, wala da tun za same mu. Aqida ita kange ma masallaci, mu ba mu san holewa ne? Ai kowa na san holewa. Ka je wajen wasa, ka je stadium, ka je kalle kalle, kai ne, kai ne, kai ne. To amma kana son alaƙar ka gyaru da ta gyaru tsakaninka da Allah, dole ka bar waɗannan abubuwa din, dole ka bar su, dole ka bari. Sai akan nan mu yi ƙoƙari mu gyara aqidar mu dan alaƙar mu da Allah ta yi kyau. Na'am. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Sai.